Masu sauraronmu a wannan kafa ta Albayan ZFM, muna maku barka da warhaka da kuma ƙara sake saduwa da ku a cikin wannan shiri na musamman, shiri na ziyarar makarantu. Shirin ziyarar makarantu shiri ne da yake ziyarar makarantunmu na wannan jiha da ma wajen wannan jiha domin kawo maku irin ƙoƙarin da malamai suke yi wurin bayar da ilimin addini da ma na zamani. Daga ƙarshe kuma mu zanta da wasu ɗalibai daga cikin wannan makaranta. Tare da ni mai gabatar da wannan shirin, Anas Ya'u Gusau. Cikin ikon Allah yau mun samu kawo ziyara a makarantar Darul Arqam da ke nan cikin Premier Road a nan cikin garin Gusau. Ku biyo mu sannu a hankali domin ganin yadda wannan ziyarar za ta kasance a yau. Watan Musulunci, wato 16 ga watan Muharram, hijiran fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu Alaihi Wasallam, hijira ta 1444, wanda kuma ya yi daidai da 14 ga watan Ogos, miladiya Annabi Isa in saha 2022. Ku biyo mu domin ganin yadda wannan ziyara za ta kasance a cikin wannan makaranta ta Darul Arqam. Bibiyan mu a wannan kafa ta Albayan ZFM. Kai tsaye yanzu muna tare da darakta na wannan makaranta ta Darul Arqam da ke nan cikin shiyar Firimiya Gusau. Malam, za mu so mu ji cikakken sunanka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sunana Dr. Rabi'u Shehu ko kuma Muhammad Rabi Uthman, wannan shine sunana.
Na'am. Kasancewa kai ne darakta na wannan makaranta, za mu so mu ji meye ita tarihin wannan makaranta a taƙaice.
Alhamdulillah, tarihin wannan makaranta, ni dai na zauna wannan unguwar a shekarar 1999. A lokacin da na zo, na samu akwai makaranta matan aure wadda ake yi a gidan Alhaji Yusuf Ajib. Daga nan muka tattauna da mutanen unguwa, ganin ba makaranta, sai na ga akwai buƙatar assasa makaranta. Bisa ga wannan muka zo muka assasa wannan makarantar wadda aka fara ta gefen masallaci, aka yi rumfar zana. Daga sannu-sannu Allah ya sa makarantar ta yi ta bunƙasa har ta kawo inda take yanzu. Game da sunanta kuma, hangen cewa Manzo sallallahu alaihi wasallam lokacin da yana da'awa a garin Makka, mutanen Makka suna takura masa, suna bibiyarsa ko'ina, aka samu wani sahabi ya ba da gidansa, shine Arkam Ibnu Abil Arkam. To sai zama gidan shi Darul Arkam ita ce makaranta ta farko wadda Manzo sallallahu alaihi wasallam ke karantar da sahabansa. To don neman albarka sai muka samu wannan makaranta Madarasatu Daril Arqam al-Islamiyya a wancan lokacin. Da kuma tafiya ta yi tafiya, sai ya zama sunan makarantar ta koma ta Tahfizul Qur'an, sannan kuma tana da sassa daban-daban. Don haka sunanta yanzu sai ya koma ko dai wasu lokuta Madarisu Daril Arqam in za mu haɗa da furu' da ke gare mu, ko kuma Madarasatu Daril Arqam litahfizil Qur'an wa Dirasatil Islamiyya, wato makarantar Darul Arqam ta hadda Alqur'ani da sauran darussa na musulunci daban-daban.
Na'am, kasancewa wannan makaranta Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mata albarka kuma ta shahara a wurin musabaƙat da aka yi gabatarwa na Alƙur'ani mai girma a wannan gari na Gusau da ma faɗin jihar Zamfara da ma wajen wannan jiha baki ɗaya. Shin wani tsare-tsare ne kuke gabatarwa a wurin ba ɗalibanku ingantattar harda?
Alhamdulillahi, tsare-tsaren da muke gabatarwa, Allah ya albarkace mu dai da malamai jajirtattu sannan masana Alkur'ani. Tun daga shi shugabanta, shugaban makaranta ɗin, Malam Kabiru Abdulrazak, Har mataimakinsa, sannan kuma shugaban sashen hadda Alƙur'ani, wato Malam Abdulkarim Muhammad. To mutane ne waɗanda yake ƙwararru a hadda Alƙur'ani, tajwidinsa, sanin ƙira'o'insa. Abinda kuma zai ba da wannan shaidar, kwamitota daban-daban na musabaka za ga suna ɗauka su su yi masu alƙalanci. To wannan ita ce babbar shaida na cewa sun ƙware a wannan fanni. To zaman su ƙwararru sai ya zama ɗalibansu sun yi kwaikwayo da su, sai ya zama ɗalibansu waɗanda da ƙarshe sun zama malaman makaranta, kowannensu za ka same shi ƙwararre ne wajen hadda Alƙur'ani da sanin tajwidinsa ilmance da aikace. Wannan ya ba da gudunmuwa gagaruma. Abu na biyu wanda ya ba da gudunmuwa, ƙoƙarin da makaranta ke yi na kyautata ma malamanta daidai gwargwado da ɗan abun da take samu, tun daga ranakun da ake hadda, ƙoƙarin ba malamai abincin rana ba sai sun koma gida sun nemo abinci ba. Sannan kuma duk wani littafi da ake so a saye na tajwidi ko wani ƙur'ani da ake so na wata ƙira'a ko wata riwaya, to za mu iya ba da kuɗin makaranta ko dai a sauke shi ta intanet ko a sawo shi ko a yi photocopy ɗin shi. Sai zama dai malaman suna da kayan aiki, suna da ƙwarewa, sannan kuma akwai bi'a lafiyayya wadda ke taimakawa a yi karatu. To wannan shine babban abun da ya taimaka mana wajen nasarar da muke ci kowane lokaci.
Na'am. Kasancewa dukkanin abun da mutum yake ciki za a iya samun nasarori da kuma ƙalubale. Akramakallahu, a cikin wannan wani nasarori ne za ka iya bayyana ma masu saurare wa'anda aka samu tun daga kafuwar wannan makaranta har zuwa yau da muke wannan tattaunawa da kai?
To nasarorin da aka samu gaskiya suna da yawan gaske. Ɗaya daga cikinsu akwai babban makasudin da aka kafa makarantar don shi na a tarbiyyantar da 'ya'yan musulmi. To alhamdulillahi wannan mun ci nasara, don yanzu muna da ɗalibai da dama waɗanda suka ƙare daga makarantar nan, limamai ne na masallatayyan Juma'a ko na'ibai ko kuma shugabannin makarantun hadda Alƙur'ani a cikin garin Gusau da ma wajen garin Gusau. Wannan kaga ba ƙaramar nasara ba ce. Haka kuma kamar yadda faɗa, za ka samu da yawa daga cikin malaman wannan makarantar wurare da dama ɗalibanmu ana gayyata su su yi alƙalancin musabaƙoƙi da tsare-tsarensu daban-daban. Duka wannan dai na ɗaya daga cikin nasarar da muka ci. Wata kuma gagarumar nasara, ɗalibanmu a halin yanzu da yawa bayan kammala wannan makarantar sun mallaki takardun shaida daban-daban, tun daga abin da ya shahi diploma da NCE da digiri na fannona daban-daban, sashen Arabiya, sashen Islamiyyat, sashen abin da ya shafi sciences duka. To za ka isko wannan. Sannan kuma za ka isko ɗaliban nan namu ko sun ƙare za su dawo a lokacin da suke hutu suna taimaka malamansu, suna ba da gudunmuwa. To ɗaya daga cikin nasarori, samun mun fitar da ɗalibai, manufar da aka kafa makarantar kanta an cin mata. Sannan a lokaci guda kuma ya kasance suna wasu karance-karance. Yasa ko yanzu in ka je a wasu makarantu za ka isko da ka isko limancin masallatai ko harka MSS, za ka isko da dama daga cikin ɗalibanmu su ne gaba-gaba wannan gefen. To kaga babban makasudin assasa makarantar, alhamdulillahi muna nan muna cin nasara a kai nai, ga yanan ko ina ya bayyana ga al'umma. Hakanan ɗaya daga cikin nasarori, akwai kyakkyawar alaƙa da ke akwai tsakaninmu da sauran makarantun Islamiyya. Za ka ga so da yawa sukan gayyaci malamanmu a je a yi musu daurat na tadrib na malamansu, a yi malamansu tadrib yadda su ma za su samu ƙwarewa irin abun da ake ba ɗalibanmu, yaya za a yi su same shi. Hakanan kuma idan muka yi shirya musabaka, za ka isko malamai na makarantun Islamiyya daban-daban goggoriyo suka yi ganin cewa a sa ɗalibansu da su za a yi ta bana, da su za a yi ta bana, da su za a yi ta bana. To da a ce suna hangen abun da ba su amince ma ba, ko na tarbiyyar ɗalibanmu ko tarbiyyar malamanmu, ko suna hangen rashin adalci, da ba za su yadda ɗalibansu su zo su yi musharaka ba a cikin musabaƙoƙin da muke yi. Amma shaidar yadda suke musharaka a ciki, to wannan shine ke nuna cewa wannan makarantar ta samu karɓuwa, kuma al'umma tana lura, ta gamsu da irin abubuwan da take gabatarwa.
Wani ƙalubale ne wanda an ka fuskanta a cikin wannan Tafiya ta karance-karance da ake gudanarwa a cikin wannan makaranta?
Alhamdulillah, kamar da ka faɗa, duk inda aka samu nasara ba a rasa matsala ko kuma ƙalubale. Ƙalubalen da muke fuskanta ɗaya daga ciki, akwai wasu lokuta iyayen yara wajen abin da ya shafi biyan kuɗin makaranta, za ka samu yana ɗaya daga cikin abubuwan da muke fuskanta, saboda duk malaman nan da ke gare mu malamai ne masu yawan gaske. Idan nazirul madrasa, wato headmaster, ya zo zai faɗi irin adadin malamanmu. Ba mu da malami ɗaya wanda gwamnati ta ba mu on loan ko on secondment a ce ana ansa albashi. Duk malaman da ke gare mu, mu ke biyan su a cikin kuɗaɗen da muke ansa na makaranta. Har yau cikin kuɗaɗen nan na makaranta da su muke sai ma yara ruwan sha da ruwan arwala idan ruwa sun yi wahala. Abin da shafi tsaftace makewayi, duka dai cikin kuɗin nan ake wannan. Idan ma yara ba sa da lafiya a makaranta, cikin kuɗin nan ake wannan. Idan kujeri sun karye, duka za ka isko ciki ake al'amuran nan. Ba shi ba, ko musabakar da muke shiryawa cikin kuɗin makaranta muke ɗiba, muna ɗaukar nauyin musabaka don ɗaya samun ƙwarewa ga ɗalibanmu da ɗaliban wasu makarantu da ƙara samun haɗin kai. To sai ya zama kuɗaɗen nan idan iyaye ba su biya ba, to sai ka isko muna fuskantar ƙalubale wajen biyan albashi. Duk da zama alhamdulillahi wasu na ƙoƙari. To bisa ga nake kira ga sauran iyaye, ya kamata a fahimci muhimmancin wannan abun. Idan ka bincike wasu makarantu, kuɗin suna da yawa, don haka kuɗin da muke karɓa ga yara kuɗi ne matsakaita. To dai jinkirin biyan kuɗin makaranta na ɗaya daga cikin matsalar da muke fuskanta. Da kuma kamar ni faɗa, ba ma da wasu malamai waɗanda aka ce gwamnati ta ba mu su online. Idan ka je wasu makarantu za ka samu malami biyar, malami uku, duka gwamnati ke biyan su, aiki kawai suke makaranta. Wani ƙalubale muke fuskanta, akwai gyaran ajujuwa. Alhamdulillah muna da ajujuwa daidai gwargwado, amma akwai azuzuwan da muka gina sama. Muna da aji huɗu da ofis, waɗanda yake azuzuwan nan alhamdulillahi an dai rufe su, amma babu gambuna, babu filista, babu silin, haka nan yara ke karatu. Illa dai alhamdulillah ana ruwan sama ba su taɓa su dan an riga an rufe. To wannan na ɗaya daga cikin ƙalubalen da lokacin sanyi to za ka isko yara da su da malamansu ana karatun dai sai a hankali. To wannan ma na ɗaya daga cikin ƙalubale wanda muke fuskanta. Ƙalubale na gaba, irin kawo mana yara daga wasu makarantu, saboda shaharar da makarantar nan ta yi, sai mahaifi ya zo ya matsa a ɗaukan mashi yaransa. In ka ɗauke su za ka isko irin abun da ke gare su, abun da sun hakanto makarantunsu na baya, babu hadda alƙur'anin nan. In ka zo ka rasa ajin da za ka sa su, in ka sa su ajin yara sun yi girma ga ajin, in ka sa su babban aji an tsere musu da karatu, in ka ƙi karɓar su iyaye su ga laihinka cewa an kafa makarantar nan don ɗaya tarbiyyantarwa, me zai hana ɗauki yaransu? To wannan na ɗaya daga cikin ƙalubalen da muke fuskanta. Tunda makarantar yanzu ta koma ta tahfizul Qur'an, shi yasa ma wasu lokuta za mu rufe ɗauka. Uwaye wasu in sun zo ba sa iya fahimta, ko ka sai ya ta mamakin makarantar Allah, makarantar Qur'an za a ce an rufe ɗauka. To muku babban abin da sa muke rufe ɗauka saboda wannan ƙalubale. Hakanan ƙalubale na gaba, akwai iyaye da ke kawo mana yaran su ta simogal. Kila kana da yaro biyar ko nawa masu karatu, ɗan ƙarami da ya tashi sai a turo shi da yatai, tana zuwa da shi kawai sai ga an yi mai uniform, ba admission, babu komai. To wannan suna ɗaya daga cikin matsalolin da muke fuskanta. In ka kore shi sai mahaifi ya nuna ai yanzu bai fara magana ba, sannan ai a komi ana gyara. To duk wannan dai suna ɗaya daga cikin matsaloli waɗanda muke fuskanta a wannan. Duk da zama dai matsalolin ba su hana mu ci gaba da abin da muka yi ba, alhamdulillahi, illa dai muna fatar iyaye waɗanda wannan saƙon ya kai musu su yi mana kyakkyawar fahimta, ko da sun zo mun musu bayani su fahimci menene dalilan da muke yin wannan.
Masu kallonmu, Dr. Rabi'u Shehu kenan muka saurara da wannan tattaunawa da muka yi da shi, kuma shine daraktan wannan makaranta, wato ta Darul Arqam da ke nan Firimiya a cikin garin Gusau, kuma shine na'ibin mu'assas na Abdullahi Gwandu, masallacin Abdullahi Gwandu da ke kan titin Bypass Gusau, wadda Sheikh Ahmad Ibn Umar Kano ma yake jagoranta. Malam, muna godiya sosai. Allah ka ƙara sama rayuwa albarka ya kuma biya dukkanin buƙatu na alkhairi. Kai tsaye yanzu muna tare da hedimasta na wannan makaranta.
Sunana Kabiru Abdulrazak. Na'am.
Makaranta.
Farkon kafuwarta, shin za mu so mu ji da wani ɗalibai aka fara karatu a cikin wannan makaranta?
To, alhamdulillah, idan ana magana akan wannan makaranta mai albarka ta Darul Arqam Litafidil Qur'ani wa Dirasatil Islamiyya, to tarihinta ba zai kammala ba sai idan an ambaci wani jarumin malami ƙwararre kuma mai ba da tarbiyya, wanda a dama idan ka ce Darul Arqam to ba a san wannan suna ba. Idan ka ambaci Darul Arqam sai an ce makarantar Malam Sayuɗi. To Allah Maɗaukakin Sarki ya mashi cikawa, a tarihin makarantar nan ba zai kammala ba sai idan an ambace shi. Ba shi kaɗai ba, akwai wani malami da ake ce ma Malam Abdullahi Zurmi, shi ma ya karanta a cikin wannan makaranta, amma shi yana raye a yanzu. Shi ne na'ibin limamin Umar bin Abdulaziz da ke can gangaren makabarta. Har wa yau akwai Malam Abdulmalik, duka waɗannan malaman sun karantar kafin ni ma in zo wannan makarantar. Sannan akwai Malam Abdullahi Aliyu Saddau ake ce mashi, ya fi shahara da wannan. Suka waɗannan malaman su sun ka fara wato karantawa a cikin wannan makaranta kafin mu kuma Allah ya ƙaddari shigowar mu a cikin wannan makaranta.
Na'am, kasancewa wannan makaranta ta shahara a wurin ba yara hadda Alƙur'ani mai girma, ko kuma in ce ɗalibai. Shin wani tsari ne kuka bi a wurin ba ɗalibanku hadda Alƙur'ani mai girma a cikin wannan makaranta?
Na'am, muna da tsari a wajen wato ba yara karatu. Tsarin shi ne dama abin da ake so ga hadda Alƙur'ani ya zama wato an san alfuruƙul fardiyya wanda ke tsakanin ɗalibai, a san individual differences da ke tsakanin su. Wannan zai ba malami dama ya iya aza ko ya iya tsara karatun ɗaliban shi. To harko dai ga tsarinmu na ba da karatu, ga ƙa'ida duk sati muke ansar karatu. Za a yi sabon hadda kuma za a yi muraja'a saboda a tafi da abubuwan a lokaci guda. To ƙa'idanmu shine za mu auna aji, mu gano, a auna su da karatu, a gano shin suna iya ɗaukar rabin shahi, suna iya ɗaukar shahi guda, suna iya fiye da haka. To adadin abin da result ɗin nan ya ba da na abin da suke iya haddacewa. Idan mun ka gano suna iya haddace rabin shahi ga sati, to sai ya zama muraja'a kuma sai ya zama za su iya muraja'ar rabin shahin ko kuma su yi muraja'ar wato shafi guda. Idan muka gano aji na iya wato haddace shahi guda, to zai zama muraja'ar su kuma ko dai su yi muraja'ar shahi guda kamar haddasu, ko kuma su lunka su yi muraja'ar shahi biyu. To wannan shine tsarin da muke gudanarwa na wajen ba yaran mu hadda a cikin ajujuwa.
Na'am, za mu so mu ji shin ajujuwa nawa a gare ku a cikin wannan makaranta ta Darul Arqam, sannan kuma adadin ɗalibai da kuke da su a cikin wannan makaranta.
E, wannan makaranta yana cikin abin da ƙilan darakta bai ambata ba. Muna da rassai ko zan ce sassa. Muna da branch ɗinmu a nan Aisha, makaranta ce da wani bawan Allah ya gina, ya yi waƙafi ga mahaifiyar shi, aka sa mata Aisha. To tana can a Samaru Phase 2. Sannan muna da branch a nan Mareri, gidan shi daraktan wannan makaranta. Muna da ajujuwa guda huɗu a can. Can a Aisha muna da ajujuwa guda bakwai. Bancin wancan ya ba da waƙafin wancan makarantar, sannan akwai wani bawan Allah da ake ce ma Alhaji Bello, wanda ina jin shi ne shugaban kulliya ta Ali Gusau. To shi ma ya ba mu wani wuri wanda a yanzu dai a wancan makarantar muna da aji bakwai. Can wurin muna da aji wato huɗu. Nan kuma headquarter na wa'annan makarantun muna da aji 13. Wannan su ne adadin ajujuwan da aka gare mu. Ɗalibai kuma in muka koma nan Premier Road babban makarantar, muna da mata maza 283.
Mata kuma 250. In ka haɗa za ka samu 533. Saboda haka a nan babban makarantar muna da ɗalibi ɗaiɗai kusan ɗalibi 533. Can a Aisha, ɗaya daga cikin branches namu, muna da maza 130, mata kuma 170. Ka haɗa za ka samu 300. A Mareri da yake sabon makaranta ce ba daɗe da assasa ta ba, muna da maza 90, mata kuma 101. In ka haɗa za ka samu 200. A jumlace wannan makaranta gabaki ɗaya muna da ɗalibai 1,033.
Na'am, kasancewa ka muna bayani cewa ba kai ne farko wanda ya fara jagoranta wannan makaranta ba a mataki na zaman headmaster. So daga jagorancinka zuwa wannan lokacin, shin ko za ka iya tuna ɗalibai nawa Allah Subhanahu wa Ta'ala ya albarkace ku da wa'anda suke cikin wannan makaranta suka haddace Alkur'ani mai girma kacokan ɗin shi?
Na'am, tun daga assasa ita wannan makaranta zuwa yau da muke magana, mun samu wato set kusan huɗu waɗanda muka yaye, ko in ce walima huɗu waɗanda muka yaye bisa ga record ɗinmu. A set na farko mun yaye ɗalibai, akwai mahaddata akwai saukaki. In ka haɗa jimillar su dai muna da ɗalibi 43, mazansu da matansu, waɗanda suka haddace ba sauka ba. Wannan su ne jumlar set ɗin guda huɗu da aka samu, arba'in da wato uku. Idan aka zo adadin kuma waɗanda suka sauka, adadinsu zai kai 350 waɗanda aka yaye daga wancan lokacin zuwa yanzu.
Mu ji.
Kuskure, 381 waɗanda suka sauka tun daga
Na'am, Na'am, masha Allah. An zan ɗan ƙara.
Yake walimominmu ba duk shekara muke yi ba. Mafi yawa za ka samu bayan shekara 4 muke walima. Saboda haka waɗanda suka haddace 43, saukaki kuma 381.
Na'am, zan ɗan so in yi tariyar baya daga cikin tambayoyin da nimma darakta na wannan makaranta a ɓangaren nasarori. Mun san alhamdulillahi cewa kuna halartar musabaƙat da aka yi na cikin garin Gusau da ma wannan jiha da ma wajen wannan jiha. Shin wace nasara ce za ka iya bayyana ma masu kallonmu wa'anda ɗalibanku suka samu?
To alhamdulillah, kusan musabaƙoƙi da ake yi a cikin wannan jiha, dama idan ana gane karatun makaranta ne cewa makaranta ana karatu ta hanyar abubuwa kamar haka. Na ɗaya akwai walima. Mafi yawa malamai mukan za a yi bulldozing ɗinmu da ɗalibai musamman da an ƙare walima, ko ya zama kuma an yi musabaƙa ɗalibanmu sun samu wato sun samu fitowa. To lokacin za ka ga an tuna da makaranta kuma an zubo muku yara. Da yake mafi yawa walimomin da muke yi muna sawa ne live ana kallo rediyo da kuma wato irin waɗannan kafafai na zamani da muka samu. To dai za ka ga ko fom za a ba da na musabaƙa rabawa ake yi a ga wane makarantu ne ake tunanin suna da 'yan takara da za su iya fitar da wato jiha kunya idan an zaɓe su. To wannan makaranta gaskiya duk musabaƙoƙin da ake yi a jihar Zamfara to akan kawo mana takardar gayyata, kuma muna musharaka a cikin tun daga ADC ɗalibanmu na musabaƙa har zuwa ta local government har zuwa ta jiha, har ma an samu wannan makaranta ta taɓa wato wakiltar jihar Zamfara a musabaƙar da ake gabatarwa ta santa, wadda a shekara ta 2018 akwai ɗaya daga cikin ɗaliban wannan makaranta, Malama Saratu Nuhu Jibril. Ita ce ta yi gwarzon shekara a wannan shekara a wannan jiha, wanda wannan ya ba ta dama ta wakilci jihar Zamfara a musabaƙar da aka yi a jihar Katsina a wannan shekara, kuma a cikin iyawar Allah ta yi ta tara a wannan shekara. Sannan kuma akwai shekarar da ta yi gwarzon shekara, wato ta yi ta ɗaya a matakin hizib 60, wanda ita ce ta yi ta shidda, ta yi ta ɗaya a wannan matakin a nan jiha.
Wanda wannan kuma ya ba ta dama ta wakilci wannan jiha a matakin hizib 60 a jihar Jigawa, wanda kuma Allah ya ƙaddari ta yi ta shidda. Sannan kuma a sauran musabaƙoƙin za mu ga akwai musabaƙar da ake gabatarwa a nan Darul Arqam. Akwai ɗaliba Fatimatu Attahiru wanda ta wakilci wato wannan makaranta a wannan matakin na hizib 60 da tafsir kusan shekara 3 jere da juna tana ɗaukar gwarzon shekara. Sai wannan shekara da aka samu wata ɗaliba da ake ce ma Maryam Abdullahi Liman daga Tahfizul Qur'an Samaru, wadda ta zo gwarzon shekara a wannan shekara. Har wa yau akwai musabaka ta Gaskiya TV wadda aka shirya. To ta wakilci wannan jiha a musabakar da aka yi Abuja, wanda a nan ita ta yi ta uku. To an samu wasu damoyi wanda bai ba waɗanda suka yi na ɗaya da na biyu zuwa halarta wannan musabaka ba, har aka yi musabaka ta zone ta yi ta gwarzuwar shi, ta yi ta zama gwarzuwa a nan, wanda wannan shi ya ba ta dama ta wakilci wannan jiha a musabakar da aka yi Abuja. Wannan shi ne insha Allah. Kamar yadda muka sani, hadda Alƙur'ani to ba ƙaramin wato falala ke gare shi ba. Saboda mi da ka haddace Alƙur'ani yanzu ka zama cikin ahlullahi wa khassatihi, mutanen Allah, zaɓaɓɓu daga cikin bayan Allah, to ka zama daga ciki. Sannan a lokaci guda duk wanda ya haddace Alƙur'ani to kamar ya sema iyaye ne daraja ne a ranar tashin alƙiyama. Dan al'imamu Ash-Shatibi yana cewa hani'an mari'an walidaka alaihima malabisu anwarin min taji wal hula. Yake cewa farin ciki da cin nasara ya tabbata ga mahaddaci Alƙur'ani. Me yasa? Saboda mahaifansa guda biyu, in dai ya haddace Alƙur'ani kuma ya riƙe Alƙur'aninsa kuma yana ƙoƙarin aiki da shi, to cikin ga abun nasarar da zai samu ko falalar da mahaifansa za su samu a ranar tashin alƙiyama, Allah makin sarki zai tufatar da su da tufafi na haske, a sanya masu kambe. Me yasa? Saboda ɗansu ya haddace.
A halin yanzu muna cikin ɗaya daga cikin ajujuwan wannan makaranta mai suna Halqatu Nafi.
Ibrahim Sani Gada.
Na'am.
To alhamdulillah, mun ji daɗin kawo wannan ziyara da kuka kawo muna. Wannan aji na Halqatu Imamu Nafi'ul Madani yana jagoranta shi, sannan shi ne babban aji a cikin wannan makaranta. Sannan muna sashen hadda Alƙur'ani ne mai girma. Daga ciki akwai wanda suka haddace shi, daga ciki ma akwai wanda suna
So za mu so a gabatar muna da wasu ɗalibai domin mu saurari karatun Alƙur'ani mai girma daga sunan shi.
Sunana Bunyamin Abdullah.
Na'am, Malam Bunyaminu Abdullahi, za mu saurari karatun Alƙur'ani daga gare ka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا أوفوا بالعقود. أحلت لكم بهيمة الأنعام إلا ما يتلى عليكم غير محل الصيد وأنتم حرم. إن الله يحكم ما يريد. يا أيها الذين آمنوا لا تحلوا شعائر الله ولا الشهر الحرام ولا الهدي ولا القلائد ولا آمين البيت الحرام يبتغون فضلا من ربهم ورضوانا وإذا حللتم فاصطادوا.
ولا يجرمنكم شنآن قوم أن صدوكم عن المسجد الحرام أن صدوكم عن المسجد الحرام أن تعتدوا وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان واتقوا الله إن الله غفور رحيم.
Za mu so mu ji sunanki.
Aisha Sanusi Maishanu.
Na'am.
والذي أوحينا إليك من الكتاب هو الحق مصدقا لما بين يديه إن الله بعباده لخبير بصير. ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله ذلك هو الفضل الكبير.
Ga mu a cikin halkatu Abu Amr al-Basri, kuma kai tsaye ina tare da malamin wannan ajin. Malam, za mu so mu ji sunanka.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Abdulkarim Muhammad Ismail Abu Safwan. Mun ci gaba da karatu kuma alhamdulillah ɗaliban wannan halka suna karatu abun a zo a gani, suna karatu yadda ya dace. Muna alfahari da suke karatu Alkur'ani insha Allahu ta'ala.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما أعجلك عن قومك يا موسى؟ قال هم أولئك على أثري وعجلت إليك رب لترضي. قال فإنا قد فتنا قومك من بعدك وأضلهم السامري. فرجع موسى إلى قومه غضبان آسفا. قال يا قوم ألم يعدكم ربكم وعدا حسنا؟ أفطال عليكم العهد أم أردتم أن يحل عليكم غضب من ربكم فأخلفتم موعدي؟ قالوا ما أخلفنا موعدك بملكنا ولكننا حملنا أوزارا من زينة القوم فقذفناها فكذلك ألقى السامري.
Ruwaya da kai wannan karatu da shi?
رواية خلف عن همزة.
Ok, ruwayatu Khalaf an Hamza. Barakallahu fi.
برواية قالون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويستعجلونك بالعذاب ولولا أجل مسمى لجاءهم العذاب وليأتينهم بغتة وهم لا يشعرون. يستعجلونك بالعذاب وإن جهنم لمحيطة بالكافرين. يوم يغشاهم العذاب من فوقهم ومن تحت أرجلهم ويقول ذوقوا ما كنتم تعملون. يا عبادي الذين آمنوا إن أرضي واسعة فإياي فاعبدون.